والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu haɗuwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 13 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 13 ne ga watan Ramadan, 14 kace 13 ne kuma 28 ga watan 11 shekara ta 2001 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ƙarshen suratul munafiqun, yau kuma za mu tashi farkon Suratut Taghabun. Akwai tambaya guda biyu. Mai tambaya na farko yana maganar cewa jiya kayi mana bayanin cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi mubahala da Yahudu, ya nemi cewa inda gaske ne cewa su waliyan Allah ne to su nemi mutuwa, ko ba su yi ba. Kuma an nemi yayi mubahala da Nasara suka ki, cikin ayar suratu Ali Imran, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi ila akhir. Tambayar ne ita ce, shin ya halatta irin yadda manzon Allah ya mubahala da su yanzu mu mubahala mu da ahlul kitab in mun yi jayayya mu da su, ko kuma Ahlus sunna su yi mubahala da yan bid'a idan mun yi jayayya mu da su? Mubahala sahabi ba amma mun tattauna kai da wanda yake da wanda yake kan tafarkin nasaranci, ka gabatar da dalilan da ya kamata a ce ya gamsu, ya ki yarda da su. To an fahimta ko? Haka kuma dan bid'a shi ma in ya yarda zai ansa. Sannan tambaya ta biyu, wani yake cewa ƙarin bayani dangane da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke nuna cewa idan mutum ya jefi wani da kalmar kafirci masa ya kafir, to za ta je kan wancan, idan ba ta samu wurin zama ba za ta dawo kan wanda ya faɗe ta. Wannan hadisi ne ingantacce, manzon Allah ya faɗa, hadisi ne riwayar Muslim. Dukkan wanda yake da wani kafiri, ɗayan biyu ne, ko ya zama kafirin tabbatacce ko ya zanto bai kafirta ba. Idan ya tabbata kafiri ne, ta kalma ta samu wurin zama. Idan bai tabbata kafiri ba ne ba, kalma sai ta dawo kan wanda ya faɗe ta. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Wato shi abin da hadisin ke nuna wa taka tsantsan wajen yanke hukuncin kafircin mutum, domin dukkan mutumin da musuluncinsa ya tabbata ta fuskar yaƙini, to ba a cire shi daga musulunci sai ta fuskar yaƙini. Ma'ana kar mutum dukkan wani laifi da mutum zai yi ko wani zunubi ko wata kabira min al-kaba'ir yartakibuha, sai ka ɗauka cewa ya kafirta ka kafirta ne. Ta iya ko mutum ya aikin kafirci ba ya isar masa da hujja ba kuma ka kafirta shi. Amma ta iya yiwa mutum ya yi aikin kafirci an isar masa da hujja ya ƙi ji, ta kalmar kafirci ta hau kansa, babu wani wata. Don idan muka ce kalmar kafirci ba za ta hau kan mutum ba, babu ridda da malamai suka cikin fiqh ba ya da amfani kenan. A ce tunda akwai babu ridda, akwai kuma neman a neman wanda suka yi ridda su ba. Imam Bukhari yayi bab, yayi kitabat istitabatul murtaddin, neman waɗanda suka yi ridda a ce su tuba in sun kiyaye yanke musu hukunci. Ashe wannan ya nuna cewa kafirci na iya hakan mutum. Amma kawai abin da ake buƙata mutum ya yi takatsantsan. Ba dukan bid'a bace, ba dukan aiki ba ne, ba dukan wani kafirci ba ne da mutum zai yi a ɗauka cewa ya kafirta dan kila yayi bisa da kuskure, yayi bisa da ƙarancin ilimi, yayi bisa ga wani dalili. Akwai dai mawani da haka sai suka ce labudda an tatawaffar shurut wa tantafi mawani kafin ka tabbatar da kafircin mutum. Allah gane da mu. Za mu shiga Suratut Taghabun, wanda ita ce sura ta 64 a cikin jerin surorin Alqur'ani mai girma. Sura ce madaniya, tana kunshe da ayoyi 18. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon fahimtar daidai da faɗar daidai da kuma aikata daidai. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير.
Bayan bismillah Ubangiji ya ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Ga Allah ne halittun da ke cikin sama da waɗanda ke cikin ƙasa suke yin tasbihi, wato suke tsarkake shi daga dukkan wata nakasa ko tawaya, suke siffanta shi da dukkan siffa ta kamala. Lahul mulku wa lahul hamd, gare shi dukkanin mulki yake, sannan gare shi ne dukkan godiya take tabbata. Ba wanda yake cancantar yabo da godiya sama da Allah, sannan babu mai mulki wanda yake daidai da irin mulkin Allah.
Kaga a nan gurin lahul mulk da kuma lahul hamd. Asalin jumlar shine al mulku lahu wal hamdu lahu, domin ladan nan wanda yake na abin nan aljar wal majrur qa'ida wato muta'alliqul khabar ne, alhamdu shine mubtada, kako khabar ko muta'alliqul khabar kamata ya zanto daga ƙarshen jumla. To amma ga ka'ida ta balaga suka ce taqdimu ma haqquhu at-ta'khir yufidu al-haqq. Idan aka gabatar da abin da a ƙarshe ya kamata ya zo, to wannan abin na bayar da wata ma'ana sabuwa. Inda mun ce al-mulku lahu wal hamdu lahu, muna nufin mulki nashi ne, yabo da godiya ma nashi ne. Wannan baya hana wani ya samu mulki makamancin nashi, wannan baya hana a gode wa wani irin godiyarsa. To amma da muka ce lahul mulku, muka ce kuma lahul hamdu, ya nuna mulkin irin nashi babu shi, godiyar ma irin tashi ba wanda yake cancanta a masa ita. Kamar yadda mun ce ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yana da bambancin ma'ana da mu ce na'budu iyyaka wa nasta'inu bika ko wa nasta'inu iyyaka. Ina fata an fahimta, domin taqdimu ma haqquhu ta'khir yufidu haqq. Ubangiji ya ce lahul mulku, gare shi ne dukkan mulki yake, wa lahul hamdu, dukkan godiya da yabo shine yake cancanta, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komai. Huwa allazi khalaqakum, shi Ubangiji shine wanda ya halicce ku, ku halittu. Fa minkum kafirun, daga cikin ku akwai kafirai, wa minkum mu'min, akwai kuma mummuni. Haka yaso ta fuskar irada kauniya, duk da cewa bai so kafircin kafiri ba ta fuskar irada shar'iyya. Wato irin yadda ya tsara, irin yadda ya kaddaro wa duniya ta zama, mutane su zama iri biyu, mummunai da kafirai. Amma ta fuskar shari'a Ubangiji ta'ala bai yarda da kafirci ba, bai kuma yarda da ayyukan alfatawa baya umarni da su. Inna Allaha la ya'muru bil fahsha wa la yarda li ibadihi al kufra. An gane ko? Wallahu bima ta'maluna basir. Ubangiji ta'ala masani ne dangane da abin da kuke aikatawa.
خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور.
Khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi, Ubangiji ya halitta sama, ya halitta kasa bil haqqi, da adalci, ko kace da gaskiya, ko kace domin hikima. Domin shi al haqq din yana ɗaukar ma'anar adalci, sanya kowane irin abu inda ya dace. Sama ta ɗaya gurbin ta nan ya dace da ita, kamar ta biyu ma haka inda aka sa ta nan ne ya dace da ita, haka ta uku, haka ta huɗu, har zuwa ta bakwai. Da za a canza tsarin, ta ɗaya ta dawo gurbin ta biyu, ta biyu ta dawo gurbin inda ta biyar take, da sai a samu rashin tsari a sama. Dan yayi ne bisa ga adalci, bisa ga dacewar kowace sama inda aka dora ta, haka bisa ga dacewar kowane duwatsu na duniya a inda aka dora ta, haka bisa ga dacewar kowane yanayin ƙasa inda aka ajiye shi. Shine bil haqqi kenan, ta hanyar adalci, ko kace bil hikmati, wato ta hanyar hikima, domin a cikin halittar sama da ƙasa din akwai hikimomi masu tarin yawa. Wa sawwarakum fa ahsana suwarakum, Ubangiji shi ya suranta halittar ku kuma ya kyautata ku. Allazi ahsana kulli shay'in khalaqa wa bada'a khalqal insani min tin. Kowane irin abu Ubangiji ya kyautata halittarsa. Haka kai ma dan adam Allah ya kyautata halittarka, ya ce da kai ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka fa sawwaka fa adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Ubangiji shi ya kimtsa ka, ya shirya ka, ya daidaita halittarka bisa ga tsari mai kyau sama da yawa daga cikin halittu nasa. Shine wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhi masir, kuma ya zuwa gare shi ne makoma take. Ya'lamu ma fi samawati wal ardi, shine yake sanin abin da ke cikin sammai, yake sanin abin da ke cikin kasai gaba ɗaya. Wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun, kuma Ubangiji yana da masaniyar me kuke sirrantawa a cikin zukatanku, sannan me kuke bayyanawa. Da haka ya kamata yadda kuke bayyana alkhairi da baka, to a samu zukatanku ma sun ƙunshi alkhairi. Domin idan ya zanto ba tarayya da juna tsakanin abin da harshe ke faɗa da abin da zuciya ke kullewa, to sai zanto mutum bai samu kamala ta sifar imani da ake buƙata ba. Wallahu alimun bi zati sudur, Ubangiji ta'ala masani ne dangane da abin da ke cikin kirazan mutane.
ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد.
Alam ya'tikum naba'u allazina kafaru, shin labarin waɗanda suka kafirta bai zo gare ku ba? Idan an ce annaba shine al-khabar, da annaba da al-khabar duk ɗaya ne. Ko da yake waɗansu malamai a lugar larabci sukan bambance, sukan ce akan ce al-khabar ga magarin labari kowane iri, mai kyau ko mara kyau, mai daɗi ko mara daɗi, babba ko ƙarami, mai muhimmanci ko rashin sa. Amma idan an ce annaba baya zama annaba sai ya zanto labarin da yake da babban sha'ani, labarin da yake mai matuƙar muhimmanci, wato wanda yake ya ƙunshi abin da zai amfani mutum a duniyarsa da lahirarsa ko duka biyun ko ɗaya daga ciki, to shine ake kira annaba'u. Alam ya'tikum naba'u allazina kafaru min qablu, shin labarin waɗanda suka kafirta cikin ku bai riga ya zo muku ba? Fa zaqu wa bal amrihim, sun ɗanɗane uqubar al'amarin su ko azabar kafircin su da saban su, wa lahum azabun alim, bugu da ƙari a lahira suna da azaba mai radadi. Zalika, waccan azaba da aka hada musu ga ta duniya ga ta lahira, bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat, saboda manzannin sun kasance suna zo musu bil bayyinat, da dalilai ko hujjoji ko mu'jizoji. Fa qalu, amma sai suka rinka cewa abasharun yahdunana, shin yanzu ƴan adam ne za su kimtsar da mu, su shiryar da mu? Dan me ba za a turo mana mala'ika ba, sai a tashi turo manzo, sai a turo mutum? Haka suka rinka cewa manzannin su, in antum illa basharun misluna, ko ɗin nan ba kowa ba ne face manzanni irin mu, face mutane irin mu, dan me kuma za a turo ku zanto abin nan? Dan me? Ma'ana suna ganin cewa sun fi ƙarfin a turo musu dan adam. Fa kafaru, saboda haka sai suka kafirce, wa tawallau, suka ja da baya, suka kawar da kai dangane da abin da ake kiran su akai na imani. Wastaghna Allah, Allah ko sai wadata gaban su, ba shi ba su, dan ba su rige Allah da komai ba sakamakon kafircewar su. Kamar yadda da'ar masu da'a ba ta karar Allah wani abu, haka saban mai sabo baya ragewa Allah abin da ke wurin sa na ƙarfin mulki. Wallahu ghaniyyun hamid, Ubangiji shine ghaniyyu, mawadaci, al-ghina al-mutlaq, wadata ta kowace fuska. Kowane irin abu yana da buƙatar Allah, Allah ko baya buƙatar kowa ko komai. Yut'imu wa la yut'am, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, shi ke ciyarwa ba a ciyar da shi, gengedi ko bacci baya kama shi, domin wanda ke bukatuwa zuwa ga gengedi ko bacci shine wanda zai iya yiwa ya gaji, sai ya samu gengedi ko bacci don ya samu hutu. Ubangiji ta'ala ko baya gajiya. An fahimta ko? Hamid, sannan shi Allah shine abin yabo wanda yake halittun sama da na kasa shi suke yabo. Sallatin.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير.
Za'ama allazina kafaru, lafazin az-za'mu ko az-zu'mu yana zuwa da ma'anar zato. Kafirai sun yi zaton Allah yi ba'atu ba za a tashe su ba. Sannan yana zuwa da ma'anar wato ainihin alqawlu, magana. Za'ama fulan ai qala fulan, an fahimta ko? Kama za'amta ai kama qulta, sai zanto ma'ana ma'anar qawl. Ko ka ce kafirai sun ce Allah yi ba'atu ba za a taba tashin su ba, ko ka ce kafirai sun yi zaton Allah yi ba'atu ba za a taba tashin su ba. Qul, sai Allah ce ka ce bala, ba haka ba ne, lalle za a tashe ku. Wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji na, la tubu'atunna, wallahi sai an tashe ku. Thumma la tunabba'unna bima amiltum, sannan wallahi sai an ba ku labarin abin da kuka aikata. Wannan shine wuri na uku daga cikin wurare da Ubangiji ta'ala ya ce da manzon Allah yayi rantsuwa dangane da yiwuwar tashin kiyama. Ka rantse musu da Allah cewa kiyama za ta tashi. Wuri na farko cikin suratul Yunus, wa yastanbi'unaka haqqun hu qul i wa rabbi innahu lahaq. Ina rantsuwa da Allah kiyama gaske ce, wa ma antum bimu'jizin. Wuri na biyu cikin suratul Saba, wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib. Ina rantsuwa da Ubangiji na sai kiyama ta zo muku. Wuri na uku shine nan gurin.
Qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Ina rantsuwa da Ubangiji sai kiyama ta zo muku kuma za a ba ku labarin irin abin da kuka aikata, wa zalika 'ala Allah yasir. Hakan a wurin Allah abu ne mai sauƙi, ba abu ne mai wahala ba. Fa aminu billahi wa rasulihi, da haka ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon sallallahu alaihi wa sallam, wan nuril ladhi anzalna, ku yi imani da hasken da muka saukar. Saukakken haske shine alqur'ani mai girma. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-kafirun. Nurallahi da suke son su buce da harshen su, ai shine alqur'ani. Dan Allah ya ce wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Fihi ay fi alqur'an shine suna son yudfi'u nurallahi bil lagaw kenan, ana karanta su suna lagaw, walghaw fihi la'allakum taghlibun. Fa aminu billahi wa rasulihi wan nur alladhi anzalna fallazina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nur alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Qur'ani haske ne da yake kore kowane irin duhu, duhu na jahilci, duhu na shirka, duhu na bid'a, duhu na ayyukan sabo, duk qur'ani na rushe su. Fa aminu billahi wa rasulihi wan nur alladhi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Ubangiji zai ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikata.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير.
Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i, yawma ɗin nan zarf ne, abin da yayi aiki a cikin sa malaman sun yi saɓani. Wadan suka ce latunabba'unna, ay thumma latunabba'unna bima amiltum yawma yajma'ukum li yawmil jam'i. Lalle za a ba ku labarin abin da kuka aikata ranan da Allah zai tara ku a yini na taron jama'a. Wato kenan tunabba'unna shine yayi aiki game da shi. Waɗansu malaman suka ce ana kaddara masa fi'ilin sa ne, ai uzkur yawma yajma'ukum, tuna musu ranan da Allah zai tara ku ko mutane li yawmil jam'i, ga ranan taro, ita ce ranan tashin kiyama. Babu wani taro da yafi taron kiyama, ranan da za a tara na farko da na ƙarshe. Allah ce zalika yawmut taghabun, wannan ita ce ranan da ake kira yawmut taghabun. Abdullah dan Abbas ce at-taghabun ismun min asma'il qiyama, shi lafazin at-taghabun suna ne daga cikin sunayen ranan tashin kiyama. To shi lafazin at-taghabun daga al-ghabn ne. Idan an ce al-ghabn a larabci shine an-naqsu ko al-aibu, tawaya ko kuma aibu. Idan an ce hadhihi al-haja maghbuna, wato wannan buƙatar, ko an ce hadhihi sil'a maghbuna, wannan haja da za a sayar a kasuwa mai aibu ce, ita ce maghbuna. To al-ghabn a larabci an-naqsu, tawaya, ko al-aibu, wato aibu kenan. To amma a babin kasuwanci idan an ce an yi wa wani gabnu, fulanun gabana fulan, ma'ana wani yawa wani gabanu, imma ya sayar masa da haja da kuɗin da ba nata ba. Abinda ake sayarwa ₦700, sai mutum ya sayar maka shi ₦1,000 ko 1,200 ko 1,300, to ya maka gabanu kenan. Ina fata an fahimta. To shi ne ake cewa dukan hanci kenan ko, wato wani ya bugawa wani, wani ya bugawa wani, ko wani ya bugi hancin wani. To ita ce yawmu tagabun, ranar tashin kiyama, ranar da za a daki hancin kafirai. Menene dukan hancin da aka yi musu? A nan duniya sun kafirce, sun bijire, sai Allah ya ba su lafiya, ya ba su tattalin arziki, ya ba su ƙarfin soja, ya ba su ƙarfin siyasa, abin da suka ga dama suke yi. Sai suka ɗauka shikenan duk wanda suka ci zali sun riga sun ci zalinsa, sai an je can sai suka shirme ne. Ishtarawu dalalata bil huda, ashe shari'a suka bayar sai suka ɗauki ƙasa. Kaga an yi musu gabnu. Kamar kai ne ka bayar da kuɗi ₦1000, sai a baka hajar da bata kai 1000 ɗin ba, ta 500 ko ta 450, kaga an yi maka gabnu. To haka kafirai a nan an ba su lafiya, an ba su arziki, an ba su kaza, ashe duk an ba su wannan ne a madadin aljanna gobe kiyama. Gobe kawai sai wuta za su shiga, ba ya zama yawan tagabun ba? Wannan shine cikakken tagabun kenan. Ina fata an fahimta. Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i, ranan da Allah zai tara ku a yinin taro, Zalika yawmut taghabun, wannan shine yini da za a yi wa kafirai kamunga. Hausa kenan ta da suke cewa kamunga, an maka dukan hanci kenan. Wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan, dukkan wanda ya imani da Allah kuma ya aikata aiki na gari, yukaffir anhu sayyi'atihi, to Allah zai kankare masa kurakuransa, wa yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ya shigar da shi aljanna wadda koramu ke gudana ƙarƙashin gidajenta, khalidina fiha abada, za su dawwama a cikin ta har abada. Wato lafazin man, lafazin sa haka ɗaya ɗayan sa ta fuskar lafazi mufradi ne, amma ta fuskar ma'ana yana zuwa da ma'anar jam'i. Da haka aka ce wa man yu'min, ba a ce yu'minu ba, billahi wa ya'mal, ba a ce wa ya'malu ba, yukaffir anhu, ba a ce anhum ba, sayyi'atihi wa yudkhilhu, ba a ce yudkhiluhum ba. Amma da aka zo wajen hal din sai aka ce tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, amma dan aka ce khalidan fiha. Ina fata an fahimta. Ashe duk cikin waɗancan af'al din da waɗancan dama'ir da suka gabata an yi mura'atul lafzin ne, al-lafzu mufrad fa'ada ad-damiru ilayhi mufrad. Da aka zo wajen hal aka ce khalidina fiha, ja'a ala sigatil jam'i, wa zalika li'annahu ma'anahu ma'ana al-jam', ma'anarsa ma'anar jam'i. Da haka duk abin da yake ɗaukan ma'ana lafazin sa mufradi ne, ma'anarsa jam'i ne, kamar man ko ire-iren su, in ka tashi ka ambace shi sai kuma zaka kawo damiri. In ka ga dama ka kawo damir din mufrad, in ka ga dama ka kawo damir din jam'i, duk wanda kai yayi. Allah ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ce wa ma hum bimu'minina. Wa minan nasi man, aka ce kaga manti, sai aka ce yaqulu, ba sai ba yaquluna, amanna billahi wa bil yawmil akhir, amma sai aka ce wa ma hum, ba ce ba wa ma huwa, da sai a ce wa ma huwa bimu'minin, amma sai aka ce wa ma hum bimu'minina. Mura'atan li janib al-lafzi aw mura'atan li janib al-ma'na, al-lafz aw al-ma'na. Khalidina fiha, suna masu dawama a cikin ta abadan har abada. Allah ce zalikal fawz al-azim, wannan shine rabo mai girma. Shi lafazin zalikal fawz al-azim, rabo mai girma, ya mai tuna a cikin alqur'ani har wurare 12. Waɗansu wuraren da ƙarin huwa, waɗansu wuraren babu huwa, sai al-fawz al-azim. Wuraren da suke da huwa guda shida, wuraren da ba su da huwa su ma guda shida. Wato balaga ta alqur'ani. Waɗanda ba su da huwa, kaga na farko cikin suratul nisa'i ne ya zo, tilka hududullah wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawz al-azim. Kaga babu huwa, wa dhalika al-fawz al-azim. Nabiyyu qala Allah hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu an dhalika al-fawz al-azim. Kaga babu huwa ba. Sannan na uku, a'adda Allahu lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha dhalika al-fawz al-azim wa ja'a al-mu'adhdhiruna min al-a'rab. Sannan na huɗu, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansari wal-ladhina ittaba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawz al-azim. Dhalika al-fawz, kaga babu huwa ba. Sannan na biyar shine wanda muka karanta shekaran jiya a cikin suratul Safi, yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adn zalika al-fawz al-azim. Na shida shine wannan na yau, khalidina fiha abadan zalika al-fawz al-azim cikin Suratut Taghabun. Kaga shida dukkan zalika al-fawz al-azim babu ko. To kuma waɗancan kuma guda shida, guda biyu a cikin suratul Tauba. An gane ko, wa'adallahu al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn wa ridwanun min Allah akbar zalika huwa al-fawz al-azim. Sannan inna Allah ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal-injil wal-qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi wa dhalika huwa al-fawz al-azim. Sannan na uku shi kuma cikin suratul Yunus, lahum al-bushra fil hayati ad-dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimati Allah zalika huwa al-fawz al-azim. Sannan na huɗu cikin suratul Ghafir, wa qihim as-sayyi'at wa man taqi sayyi'at yawma idhin faqad rahimta wa zalika huwa al-fawz al-azim. Sannan na biyar a cikin ƙarshen suratul Dukhan, fadlan min rabbika zalika huwa al-fawz al-azim fa inna ma yassarnahu bi lisanika la'allahum yatadhakkaruna fartaqib innahum murtaqibun. Sannan na shida cikin suratul Hadid, yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim Bushrakum al-yawma jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha zalika. Kuma wani abu da za ku lura a cikin su shine akwai inda aka ce zalikal fawzul azim, akwai inda aka ce wa zalikal fawzul azim, akwai inda kuma aka ce wa zalika huwal fawzul azim. To me yasa bayan ku duk ma'anonin ɗaya ne? Shi ne suka ce balagar da ke cikin nan gurin shine idan aka samu jumla bayan ta ga wata jumla ta zo, kuma babu abin da ya taɓa shiga tsakanin su, tare suka sauka da juna, jumlatun ba'daha jumlatun tatarasa nazalat anha bidun tarasin bainahuma. To wannan idan an ga dama sai a zo da wawul atafi, idan an ga dama sai a zo da kinaya fil jumlati thaniya tadullu ila al-ula, idan an ga dama sai a zo da ismul ishara, idan an ga dama a haɗa duka uku din domin mubalaga. Idan an ce zalikal fawzul azim yayi, idan aka ce wa zalikal fawzul azim yayi, idan aka ce wa zalika huwa al-fawzul azim, kaga wa ga zalika ga huwa duk an haɗa guda uku, ga wawul atafi, ga kuma zalika ismul ishara, ga huwa wato damirul fasli wanda shine kinaya din, duka domin balaga. To a nan gurin sai suke bambancewa, suka ce ai wani wurin mun ga an kawo ɗaya, wani wurin a kawo biyu, akwai wuri ɗaya ne kawai duk cikin Qur'ani ko wuri biyu inda aka kawo uku. Dan me aka kawo ɗaya can gurin, sai aka kawo biyu, sai aka kawo uku? Ma'ana masu zalikal fawzul azim, zalikal fawzul azim, dukkanin su guda biyar zalikal fawzul azim ne. Na suratul nisa'i ne ya zo da ƙarin waw, wa zalikal fawzul azim, amma banda haka duk sauran ba su da wawu. Su kuma zalika huwa al-fawzul azim, zalika huwa al-fawzul azim, zalika huwa al-fawzul azim, dukkanin su zalika huwa ne, zalika huwa guda biyu ne suka zo da ƙarin wawu. Na cikin suratul tauba wa zalika huwa al-fawzul azim, wato inna Allaha ishtara min al-mu'minina. Sannan na cikin suratul ghafir wa qihim sayyi'at wa man taqi sayyi'at yawma idhin faqad rahimta wa zalika huwa al-fawzul azim, su suka zo da ƙarin wawu. To shine sai dan suke cewa to ya abin lura, me yasa nan aka zo da wawun, can gurin ba a zo da wawun ba? Ya kamata a lura kuma shi ma me yasa. Dukkan da suka ne wai malamai kasu ƙyale komai, tunda alqur'ani an saukar da shi domin tadabburi. Wato tadabburi shine sanya lura game da kalmomin da kake faɗa, yaya ma'anonin su suke, wani sako suke isar maka. Wannan shine tadabburi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Ɗaya zan bayar dan kan mu ja lokaci, mu ɗauki wanda yake da cikin suratul tauba mai wazalika huwal fawzul azim. Suka ce an kawo ababe guda uku domin izina da abu guda uku da suka gabata. Al-awwal ya'udu ila al-awwal, wa Thani ya'udu ila al-thani, wa thalith ya'udu ila al-thalith. Wato ababe guda uku suka gabata. Dan Allah ya ce wa'adan alaihi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'an. Kaga at-taura, ga al-injil, ga al-qur'an. Kaga ya cancanta a ce wa zalika huwa al-fawz. Kaga ya cancanta a fatan da kenan, ko ba haka ba? Kuma a cikin rabon Taurat wal injil wal qur'an, qur'ani ne a ƙarshe, da haka sai zanto shi ke cin lafazin huwa wanda yake kusa da al-fawz al-azim. Ina fata an fahimta. Dukkan waɗannan da ya abin da zai ja hankalin mai saurare cewa qur'ani ana son a karanta shi da tadabburi. Qur'ani yana da matuƙar muhimmanci gane ma'anarsa, dan in ba haka ba sai ya kasance kamar yadda muka karanta jiya, kamar himari yahmilu asfara bi'sa masal alqawmi alladhina kazzabu bi ayati llah wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Mutum da ɗauke da gwalagwalai da zabarjadi da murjani amma bai san kimar su ba. Zawamilu lil as'ari la ilma indahum bi jayyidiha illa ka ilmi al-aba'iri la amruka ma yadri al-ba'iru idza gada bi ahmalihi aw raha ma fil ghara'iri. Kaga mutum ya ɗauke da diamond bai sani ba. Allah ya baka diamond kana ɗauke da shi aka baka sani ba. Shine alqur'ani mai girma, in baka san ma'anarsa ba, ka haddace baka lura da ma'ana ba. Allah rufa mana asiri. Allah ce zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar khalidina fiha wa bi'sal masir. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, wa kazzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu, ulaika ashabun nar, irin waɗannan su ne yan wuta, khalidina fiha, suna masu dawama a cikin ta, wa bi'sal masir, sir da makoma idan ta zanto ita ce wuta. Allah ka tsare mu da shiga wuta. Idan ba ku manta ba, bashi biyu na faɗa muku, na riga na biya ɗaya kenan. Ɗayan da ya rage shine wajen wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Yaso da dama ana gabatar da dukiya kafin rai, amma cikin suratul tauba sai a gabatar da rai kafin dukiya. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. Shine malamai suka ce Abin da ke cikin suratul Tauba, Ubangiji ta'ala yayi bayanin saye ne. Abin da zai saya shine rayukan mutane, abin da zai bayar shine aljanna. Aljanna tana da tsada a wurin Allah, a wurin dan adam kuma ba abin da yake da tsada sama da ransa, da haka sai aka fara gabatar da rai sannan dukiya. Amma a nan gurin kuwa an ba da bayanin tijara ne, tijara kuma ba da rai ake tijara ba, da me ake yi? Da haka sai aka fara gabatar da kuɗi, sannan an ba da maganar jihadi din kansa kafin a yi maganar shahada da ke ciki. Jihadi kuma dan kar ka ɗauka da ka ake tafiya dole sai da kuɗi, sai da kuɗin sayan makamai, sai da kuɗin tanadi, sai da kuɗin abinci, sai da kuɗin kaza. Ina fata an fahimta. A ce kuɗi suna da muhimmanci a babin jihadi da babin gwagwarmayar yaɗa addinin musulunci. To amma wajen dacewa da shahada, to wannan sai jarumi ne zai iya tsaya ya rabauta da ita. In ya sayar to Allah ma ya saya. Wa'adan alaihi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'an, wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi. Ku yi alfahari ko ku yi farin ciki da wannan cinikayya da Allah ya kulla, ga aljanna ku ba da rayukan. Shi yasa sai a gabatar da rai a can gurin, sauran wurare aka gabatar da ku. An fahimta ko? Sai Allah ce
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو، وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Ubangiji ce ma asaba min musibatin, babu ta shafi dan adam ko ta shafi dukiyarsa ko arzikinsa ko gidansa, illa bi iznillah, fa sai bi iznin Ubangiji. In kun ga ambaliyar ruwa haka Allah ya tsaro ya kaddara, in kun ga girgizar kasa haka, in kun ga kamfar ruwan sama haka, in kun ga ƙarancin amfanin gona ko kwalara ko waɗansu cutuka haka Allah ya tsara, haka ya kaddara, illa bi iznillah. Wa man yu'min billah shine girman musiba baya jin shiga ke fita daga hanyar sa har ya manta da imani, kamar yadda yawan ni'ima baya rudar da shi ya cike ne ya zanto ya samu dagawa da jijji da kai. Sannan inna insana ahu tagana mummuni na gari ba damuwa akan wannan. Mummuni na gari girman musiba baya razanar da shi, kamar yadda girman ni'ima baya tunatar da shi ya fita daga hayyacinsa. Shi mummuni manzon Allah ce duka halayen da yake cikin alkhairi ne, idan alkhairi ya same shi sai ya zanto yayi godiya ga Allah. In asabatu sarra shakara fa kana wani babban buɗi na alkhairin da dan Allah ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lakabir. In kun gode zan kara, haka Allah ya ce. Mummuni idan wani sharri ya same shi, kare da sanin arziki ta same shi, ko dan da suka maka asara ta same shi, mutuwa aka maka, to nan gurin kuma sabara sai kaga yayi haƙuri, fa kana khairan lahu, sai a sakamakon hakurin nan sai ga Ubangiji ta Allah ya ba shi. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Duk abin da ya samu mummuni na damuwa ba abin da yake karawa akan kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ba abin da yake karawa kan haka cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya Allah ba mu lada cikin wannan musiba kamar ya mun gurbi da abin da ya fi alkhairi. Manzo Allah ce duk wanda yake yin wannan, hasara ya samu, kareya ya samu, a jarin sa ya ja baya, matsala ya fitar da sai fashi, dukkan abin da ka ci karo da shi a rayuwarka matuƙar ka maimaita wannan, to Ubangiji ta Allah zai baka lada sakamakon haƙuri kuma ya maye ma gurbi da abin da ya fi wanda ka rasa. An gane ku? Wa man yu'min billahi yahdi qalba, shine wanda ya imani da Allah sai Allah ya shirya zuciyarsa. Sai ka samu in ya samu da yawa sai ya godiya ya fitar da haƙƙin Allah, in kuma ya samu ƙarancin abin sai ya haƙuri ya mai da al'amari zuwa ga Allah. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah kuwa masani ne game da kowane irin. Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fa in tawallaytum, in ko kuka juya baya ba ku yi da'a ɗin nan ba, fa inna ma ala rasulina al-balagul mubin. Sai dai kadai abin da ke kan manzon mu shine isarwa, isarwa wanda take mabayyaniya. Manzon Allah zai isar, ya rage na mutane kuma su yi aiki ko kasi. Manzon Allah ya riga ya isar. Sahabbai a hajjin bankwana suka ce da shi mun tabbatar kad ballagta wa addaita wa nasahta, kalmomi uku, ballagta, ba abin da ya rage ko harafi ɗaya manzon Allah bai rage ba.
Addaita, ka bayar da abin a aikace, irin abin da ba a iya fahimta ta hanyar maganan baka sai an yi a aikace. Ka yi shi ka nuna a fili an gani. Kai sallah kake, sallu kamar ra'aytu muni usalli. Ka tsaya aikin haji da shela da kai aka tara mutane wajen mutum 40,000, kana ce musu khuzu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha, ku koyi aikin hajjin daga wurina, mai yiwa daga wannan shekarar shikenan. Haka ka faɗa musu. Duk abin da sai an yi a aikata kai shine addaita. Wa nasahata, ka mu'amalanci kowa da ikhlasi, ba wanda kai wa algusu, ba wanda ka nuna wa kanka wajen faɗin gaskiya, kowa za ka faɗa masa, makusanci, manisanci, kowa ka bayyana masa gaskiya. Haka sahabbai suka tabbatar manzon Allah wa ma ala rasul fa inna ma ala rasulina balagul mubin, wato abin da ke kan manzon mu shine isarwa. Allahu la ilaha illa hu, lalle Allah babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Wa Allah falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ne mummunai ya kamata su dogara, kar su dogara ga wani sai shi. Dogaro da rukunansa guda biyu. Rukuni na farko, zuciya ta rataye ga Ubangiji, ba abin da zan samu na ƙarin girma, na nasara, na riba a kasuwa, kowane irin abu, sai in Allah ya ga dama. Zuciyarka ta rinka baka wannan bayanin. Bangare na biyu na dogaro kuma shine aiki. Ina son kasuwanci na ya gudana, to ba na sakaci, ba na lakan fita kasuwa, ba na algusu, ba na ha'inci, ina mu'amalantar kowa daidai wa daida. Zuciya tana tare da Allah, gabbai na kuma suna aiki. To wannan shine rukunan tawakkali guda biyu. Duk wanda ya rufe ɗaya ya ɗauki ɗaya, to ba tawakkali yake ba, wani shirme yake daban. An gane ko? Duk wanda ya zauna a gida yake fita kasuwa, ya zauna yake neman aiki, ya zauna a masallaci yana wurdi, yana zikiri, ko kullum sai ya karanta suratul baqara ya tafi tafi aiki, wallahi ba tawakkali yake ba, ƙarya yake kawai. So yake ya ɓoye ragwancin sa, sai ya ɗauki qur'ani ya riƙe. Qur'ani zai daure maka gindi da wannan. Ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu. Me yasa ka zauna? Ya ce famshu fi manakibiha, ko tafi cikin sasannin ƙasa, wa kulu min rizqihi, ku nemo arzikin Ubangiji. Sai ka tsaya masallaci, ko kana zikiri, ko kana hailala, ko ka shiga kalwa, ka ga bata kanka lokaci. Baka yi abin da Allah ya tsara ba, baka yi abin da manzon Allah ya ba. Inda kalwa ake da manzon Allah bai je Badar ba, bai je Uhud ba, da sahabbansa ba su noma ba, da ba su kasuwanci ba. Amma kasuwanci ɗan kasuwa ne, manoma ne. A cikin tawakkali na da wannan rukunan guda biyu. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Allah ta
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, inna min azwajikum, lallai daga cikin matayenku ku maza, ko lallai daga cikin mazajenku ku mata, wa auladikum, da kuma ƴaƴanku, aduwwan lakum, akwai waɗanda suke makiya ne a gare ku. An gane ku? Fahzaruhum, ku kiyaye su. Ma'ana ku daina biye musu cikin duk abin da za su ce ko su ƙawata muku ko su ja ku a kansa, wanda yake wajen biya musu buƙata akwai saba ma Ubangiji, to wannan buƙatar sai a ƙyale ta. Duk buƙatar da ba za ka biya wa wanda za ka biya masa ba sai ka saba Allah, to sai a ƙyale ta. To a nan gurin azwaj lafazi ne da ya shafi maza ya shafi mata. Shi yasa in ka ce min azwajikum wa auladikum, kana nufin matayen ku maza ko kana nufin mazajen ku mata, duk lafazin ya ɗauki juna, domin lafazin azwaj yana nufin ma'aurata duka duk inda su. An fahimta ko? Akwai mutumin da zai zamanto shine sanadiyar bacewar matarsa, matarsa mummuna ce, saliha, taqiyya, abida, shi kuma ya zanto wani kangararre, wani bahagon mutum, ya rinka tursasa ta har sai ta saba ma Ubangiji, ya sa ta ta yi abin da ba daidai ba. Kaga ya zama abokin adawa gare ta ba kai tsaye ba, a fakaice. Haka akwai daga cikin mutumin da zai zanto shi na gari ne, matarsa ce ba ta riƙe, har sai ta sa shi ya kauce wa hanya, ya kauce wa tsarin Allah, ya kauce ta farkin musulunci. Kaga a nan ta zama abuyar adawa gare shi, amma ba kai tsaye ba, a fakaice. To haka ya'ya. An fahimta ko? Shine malamai suke cewa don ku gane, wato akwai aduwwun li zatihi, akwai kuma aduwwun bi fi'lihi. Aduwwun li zatihi mutumin da kawai shi dama ya tsare ka baya kanka kai tsaye. An fahimta ko? Dama a ɗabi'ance a zuciyarsa ya riga ya kulla baya son ka, baya ƙaunar ka, ko baya son ki, baya ƙaunar wannan, aduwwun li zatihi. An gane ko? Akwai kuma aduwwun bi fi'lihi, a zuciyarsa shi a karan kansa yana ƙaunar ka, amma ayyukansa kuma da yake yi In ka yarda da su kamar kiyayya ne gare ka, dan za su jawo maka fushin Allah. Yana yin munanan ayyuka, mugayen ayyuka. Ina fata an fahimta. Kamar matar da za ta tursa ta miji wajen biya mata wata buƙatar rayuwa, har sai yayi sata, har sai yayi fashi, har sai yayi wani abin da ba daidai ba, ita dai buƙatar ta biya. To kaga wannan a zahiri ba makami ta ɗauka ta yake shi take so ta kashe shi ba, amma a zahiri gashi kuma a fakaice tana nema ta ingiza shi cikin fushin Allah, cikin wuta. Kaga ta zama kiya gare shi. To haka shi ma miji in ya zama haka, haka ƴaƴa suka zama haka ga iyayensu. Ina fatan kun fahimta. Shine inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Sai Allah ce wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru, idan har kun yi rangwame, wa tasfahu kuka kawar da kai, wa taghfiru kuka yafe abin da suka yi muku na ba daidai ba, ma'ana sun saba din amma kun kangare ba ku bi su ba, amma kuma baya nuna sai kun ladabtar da su ta hanyar duka ko wani abu, a kuna ƙoƙarin ku yi rangwame ku dora su kan tafarki madadici dan su gyaru. Fa inna Allaha ghafurur rahim, Ubangiji ta'ala mai gafara ne, Ubangiji ta'ala ko mai jin kai ne. Inna ma amwalukum wa auladukum fitna, sanadai ƴaƴan sanadai dukiyoyinku da ƴaƴanku fitina ne a gare ku. Wallahu indahu ajrun azim, Ubangiji ta'ala shine yake da lada wanda yake mai girma. Ya'ya fitina ne dan sukan zama wani lokaci a sanadiyyar su mutum ya shagalta ya bar Allah, ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka dukiya ma fitina ce, wani lokaci a sanadiyyar ta sai mutum shagala ya bar Allah, ya bar tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ji Imam al-Hakim an-Naisaburi ya rawaito shi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana huɗu da ranar Juma'a. Yana cikin huɗu ta Juma'a sai ga Hassan da Husaini an yi musu ado sun taho Juma'a, suna yara kanana, irin tafiyan nan ta yaro, yaro na tafiya yayi tuntuɓe ya sake tashi, yayi tuntuɓe ya sake tashi saboda gaggawa. Sai manzon Allah ya yanke huɗu bata gaba ɗaya, sai ya sauko daga kan minbari, sai ya ɗauke su, sai ya zaunar da su, sannan sai ya ci gaba da huɗu ba. Da zai fara buɗe bakin sai ya ce sadaqallahu inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Yace Allah ya gaskiya, lalle ƴaƴanku da dukiyoyinku fitina ne. Yace kaga yaran nan sun taso yanzu har sun mantar da ni ba, kamar ma ba huɗu ba nake ba, na yanke na sauka na je na ɗauko su na ibn. Ina fata an fahimta. Wallahu indahu ajrun azim, Ubangiji a wurinsa ne lada mai girma yake. Sai
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Ubangiji ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah mastata'tum gurgudan yadda kuka sami iko, wasma'u kuma ku ji, wa atiqu ku yi da'a cikin abin da Allah ya faɗa, cikin abin da manzon Allah ya faɗa, cikin abin da shugabanninku na musulunci suka faɗa, wanda ya dace da faɗin Allah, ya dace da faɗin manzon Allah. Ku ji ku yi biyayya, wa anfiqu kuma ku rinka ciyar da wani abu na dukiyarku, khairan li anfusikum, wannan shine mafi alheri ga kawunan ku. Ku ciyar da abin da yake alkhairi ne, wato dukiya kenan, li anfusikum domin kawunan ku, domin amfanar kawunan ku. Wa man yuqa shuhha nafsihi, dukkan wanda ya yaki rowar zuci, fa ulaika humul muflihun, to irin waɗannan su ne masu rabota, wanda dai ya yaki kwaɗayi ko rowa ta zuciya, kamar yadda muka faɗa a baya, ashuhu wato rowa ce haɗe da kwaɗayi, kai ba ka son ka ba da naka amma kuma kana son ka karɓi na wani, to wannan sai mutum yayi ƙoƙari ya yake. Manzo Allah ce ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawm al-qiyamah, wattaqu shuhha fa innama ahlaka man kana qablakum hamalahum ala an safaku dima'ahum wastahallu maharimahum. Yace ku kiyayi shirka, ku kiyayi zalunci, domin zalunci duhu ne ranar tashin kiyama. Sannan kuma ku kiyayi rowa da kwaɗayi, domin rowa da kwaɗayi ne ya halakar da waɗanda suke kafin ku, yasa suka riƙa zubar da jinin junansu, yasa suka rinka halatta abin da yake haramun. Ina fata an fahimta. Wato kowane mutum ƙoƙari yake ya ki kwaɗayin zuciyarsa, in ka yaki kwaɗayin zuciyarka ka riga ka huta, amma matuƙar kana da kwaɗayi to kana cikin tashin hankali kuwa. Wa man yuka shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. To wannan aya ta fattakullaha mastata'tum, waɗansu malamai sun ce an shafe ta, waɗansu sun ce ba a shafe ta ba. Mun yi magana akan wannan lokacin da muka karanta suratul Ali Imran a cikin tafsirin shekarar farko, amma lokaci yayi sau kila wani ma ya manta me aka ce. Wato ana kulla alaka tsakaninta da faɗin Allah ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Waɗansu malamai suka ce faɗin sa ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoron sa, lokacin da aka saukar da ita sai sahabbai suke ganin abin ya musu wahala. To shine sai Allah ya saukar da wannan fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu. Ma'ana ku tsoron Allah gwargwadon yadda kuka samu sa'a, gwargwadon yadda kuka samu iko, ba wai haka tukati ba, a gwargwadon yadda kuka samu iko. Bisa ga wannan zance kaga wannan ta shafe wancan kenan. Ina ba da an fahimta in mun ɗauki wannan zance kenan. Amma waɗansu malaman suka ce aya ce muhkama, ma'ana ba a shafe ta ba, hukuncin tana nan.
Kawai ƙarin bayani kuke game da waccan. Waccan ta ce ittaqullaha haqqa tuqatih, wannan sai ta fassara ta abin da ake nufi da haqqa tuqatih shine mastata'tu. Idan kana da lafiya kaga za ka yi sallah a tsaye, wannan shine hakikanin takawa, ka yi sallah a tsaye da ruku'i lafiyayye da sujada. Idan ka samu larurar da ba za ta iya baka daman ka tsaya ba fa, sai ka koma sallah a zaune. Yin ta a zaune da kwatanta ruku'i da sujada, wannan shine hakka tuqatihi game da wannan shine halin da zai iya. Kaga masa batun ta shigo cikin. Idan mutum ba zai iya yi a zaune ba sai a kwance, to sai ya sallah a kwance, wannan shine hakka tuqatihi bin nisbati lahu, wanda masabatun da ake nufi a nan kenan. Wato wannan tana fassara wacce ne, ba wai tana shafe ta ba ne ba. An gane ko? Wasma'u wa ati'u wa anfiqu khayran li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Sai Allah ya
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Ubangiji ce in tuqridu Allah qardan hasanan, idan kun bai ma Allah rance, kyakkyawan rance shine kai sadaka da kyakkyawan zuciya, ka shiga cikin sahun waɗanda suke cewa inna ma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura, baka bukatan godiya ko yaban wanda ka baiwa, to wannan shine qardan hasana. In har kun yi irin wannan, yudha'ifu lakum, Ubangiji zai lallanka shi gare ku, wa yaghfir lakum, kuma Ubangiji zai muku gafara, wallahu shakuru ta'ala. Sai a saba masa, yana da ikon kama mutum da azaba, amma sai masa jinkiri ko mutum ya tuba. Alimul ghaibi shine masanin gaibu, abin da ke ɓoye, wa shahada ko masanin abin da ke bayyane. Al azizul hakim shine al azizu shine al hakim. To wannan shine ƙarshen wannan sura.